سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. Shehu Nazifi yake faɗa, ya daɗe yana magana akan wannan maudu'i, saboda kusan shine maudu'in da ya daɗe, wato ya kasance ya rage, yake baiwa wato mutane wahala masu tafiya a hanyar Allah, saboda gurɓatar duniya a yanzu. Yawa magana ta cin halal ko haramu. Sai ya ce wa alam ya akhi, ya kai ɗan uwana, kai sani anna min alamatil haram, yana daga alamomin cin haram, wa shubhati, da kuɗin shubha, wato kuɗi na cuwa-cuwa, an tanama, shine ka kwanta bacci kasakaran, kamar wato mai maye, watan zurul manamat, kuma ka ga mafarke mafarke ma a cikin bacci. Fala ta tadili zikirha, ba za ka shirya ga tuna ta ba. Idan zuciya ta nutsu, mutum yana kaiwa matsayin da baccinsa da ido biyunsa duk ɗaya ne. Duk abin da ya gani a bacci, wani ma ya fi riƙe abin da ya gani a bacci. Domin wani in ya kwanta bacci ka karanta masa, wato idan ya ga wato wani waliyi ko wani mala'ika ko ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ko ya ga Rabbul Izzata a mafarki, ya karanta masa addu'ar da ta kai hizib ɗaya, in ya farka za ka ga ya kawo ta, wanda da idan biyu ba zai riƙe ba. Saboda fa ya fita, shi mai bacci ya ɗan matsa daga wannan jikin ne, ya ɗan matsa kaɗan daga jikin ne, ruhi yana motsi, sai ya ga abu, ko a zana masa hatimi mai wuyar zanawa a mafarki, yana farka sai ya zana shi. To amma wato kenan mutum yana yin bacci bai san yadda kansa yake ba, yana da alaƙa da abin da yake ci. Amma akwai abin da malam yake nufi, ba za ka tuna ta ba ala waje ya abu sa fuskarta. Sai ce wata ƙumu minan naumi, sai ka tashi daga bacci, fatam kusu sa'atan, sai mutum ya zauna awa guda, wa anta bahitin kasakaran, kana ɗimauce kamar mai maye. Wani in ya zauna ya farka daga bacci, sai a je a yi sallah asuba a fito yana zaune a kan shimfiɗarsa bai tashi ba, kamar wanda ya sha giya. Aksa akilil halal, sai ce sun kuyan wanda yake cin halal, fa innahu yastayqizu ka allam yakun na'ima. In dai mutum yawon ku yana farka daga bacci kamar ba daga bacci ya tashi ba, sai ga kawai ya tashi ya miƙe ya shiga wani abu da zai kamar dama a zaune yake, ko idansa biyu yana kallon mutane, haka yake tashi, saboda bacci baya man nauyi. Wa dalilina fi zalika qauluhu ta'ala fi haqqi aklatir riba. Ice dalilin mu a cikin wannan faɗin sa Allah subhanahu wata'ala a cikin haƙƙin mai cin riba, yana ya ce allazina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu allazi yatakabbathu ash-shaytanu min al-mas. Ba zai miƙe ba duk mai cin riba, sai dai ya dinga miƙe irin ta wanda wato shaiɗani yake shafarsa yake kayar da shi. Sai ya ga mutum yana tafiya yana faɗuwa, kamar mutali wanda ya bugu ya sha giya, ya taku ɗaya biyu uku sai ya kife. To wannan ayar ka gani malamai sai suka ce ranar lahira haka mashayin giya yake tashi. Ita ku lahiran waɗannan mutanen a nan take. Haka almajiri yake, zai ta ƙoƙari ya zikiri, amma sanadiyyar abincinsa haka ruhaniyarsa take a cikin hanyar bin Allah. In dai zai yunƙura sai ya kifa, in zai yunƙura sai ya kifa, saboda yana cin wato yana cin riba ko yana cin wani abu na haramu. Saboda haka sai shi da kansa wani da ya kwanta bacci zai ga halayensa, in yana zai gan shi. Wani in ya bacci zai gan shi a ƙasa yana tafiya, wani zai gan shi a keke yana tafiya, wani zai gan shi a babur yana tafiya, wani zai gan shi a jirgin ƙasa ko sama yana tafiya. Duk zai gani halayen tafiya. Wani ma zai ga yayi faci.
Ya tsaya ya rasa yadda zai da mashin ɗinsa yana tura. Wala Allah ‘yan auradi ne suka gagare shi kwana biyu. Ya saba in ya bace gan shi yana ta gudu akan mashin, sai ya gan shi ya faci. To in ya farka zai ce wannan wurdin da nake yi kwana zai ma gani ba bari ne baya yi. To kuma wani zai gan shi yana faɗuwa, yana ta ƙoƙarin ya yi tafiya ta gagare shi, kamar an sa wa ƙasa wani santsi, muna zamiya yana kifewa. Yace ashe abin nan da Allah yake faɗa a Qur'ani ba zancen lahira ba ne, wannan magana ake. Ita lahira Allah yana faɗar ta ne, yana waɗannan abubuwan kinaya ne, sai ya ce musu lahira. Shine lahira, abin da yake baɗinin jiki. To saboda haka duk abin da Allah ya faɗa a Qur'ani na lahiran nan, kai almajiri za ka yi ta ganin sa a duniya. In Allah ya sa maka nurul basari ma, sai ka dinga gani kana zaune, gashi kana ƙoƙarin kai wani abu na rayuwarka ta can, abin ya gagara. In ka miƙe sai ka faɗi, in ka miƙe sai ka, kamar yadda muka faɗa kwanaki, sun zauna za su ci abinci, in ka ga abincin ya zama tsutsa, a nan ina nurul basari. To in ma kuma haramun ɗin ya ci, zai gani, zai ga ya zama ɗan giya yana ta faɗuwa. Mutane ba za su gane ba, shi ya gani, sai dai ya rasa nutsuwa, zai ga cewa wato lamarinsa ya lalace, rayuwarsa ta duniya ta ɓaci. To haka abubuwan suke. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya faɗa, ya zo cikin wato Uhudul Muhammadiyya, yake cewa ukhiza alaina al-ahadul am min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, amma riƙi wato alƙawari na gama gari ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, an najtahida fi talabil halali, mu yi ƙoƙari cikin neman halal, lina akula minhu, dan mu ci daga gare shi, wani albasa, kuma mu ɗaura tufafi, minhu, daga gare shi, wa nunfiqa ala iyalina, mu ciyar da iyalinmu, shi ma mu ci da su, wa ikhwanina minhu, mu ciyar da ƴan uwanmu daga gare shi. Fa innahu mawjudun ma damal mukallafuna fid dunya. Halal yana nan in dai shari'a Allah da wayanda Allah ya dora shari'a tana nan, to halal yana nan. Wa idza sadaqa al-abdu, idan bawa yayi gaskiya, ita ce wahalar, wa talabal halala, ya nemi halal, istakhrajahu Allah min bainal harami, sai Allah ya fitar da shi daga cikin haram. Wato ainihin ita gaskiyar ce ke da wahala. Shi komai na Ubangiji haka yake, sai ya dakatar da kai shekara ɗaya kana gaskiya, kuma gaskiyar nan kana yin ta ba abin da kake samu, kuma har Allah ya ajiye wani kusa da kai shi baya gaskiya yana ta samu. Dole ne sai ka ci wannan jarrabawa. Sai ne ya ce in kai gaskiyar, sai ya ce Allah sai ya fitar da kai kawai. Zai iya sa ka ka zama mai tsananin samu ma, amma kuma na halali ne kawai saboda wancan haƙurin da yi. Sai ya fitar da shi daga haram da shubuhohi, kama yastakhrijul labana min bainil farsi wa damin, kamar yadda yake cire wato ainihin nono a jikin dabba tsakanin wato tumbi da jini, sai nono ya fita, bai kama da jini ba, bai kama da tumbi ba, kuma bai ɗanɗanon su kuma bai ƙanshin su ba. Kuma haka Allah zai fitar man. Abin da yake nufi da min bayni damin wa farsin ɗin nan, yanda duniya nan ta cika, dole ka ci interest, dole ka ci cuwa-cuwa, to a nan Allah zai fitar ma da halal ɗin kamar yadda yake fitar da nono tsakanin jini da tumbi. Fala tasma ya akhi ila qawli man yaqul, kada ka ji zancen mai cewa ma baqiya fid dunya halalun, ai yanzu ba wani halal a duniya. Ta inna zalika jahalun min, jahilci ne daga mai faɗan wannan. Wa asali zalika kasratu aklihi min al-haram, ce abin da ya jawo ma yake faɗan wannan, yawan cin haramun da yake yi, wa shubhati, da shubhohi. Fa zanna anna ahadun wa anna ahadan la yaslamu min zalika, sai ya cewa ba wanda zai kuɓuta daga wannan. Kiyasan alaihi huwa, yayi kiyasi akan kansa, yana ganin shi ya nemi halali ko ina bai samu ba, da ya dawo haramun din kuma ya ga ya ci gaba da samu. Wa gaba anhu anna Allah ta'ala idza atana bi abdihi, ya manta cewa Allah in ya kula da bawansa, da harahu min al-haba'isi, sai ya tsarkake shi daga wato kazanta da dauda, wa yassara lahu al-halal sirfa al-khalisa, sai Allah ya sauƙaƙe masa halal wanda yake tsantsa kuma tatacce. Falawla ma sabaqa fi ilmin Allah ta'ala min al-khubsi min hubsi nafsi hadha al-qa'il, ba dan wato abin da ya gabata daga cikin ilimin Allah na bacin wato ran zuciyar wannan mai faɗar wannan magana ba, ma saƙa ilaihi al-khabisa, wato da bai koro masa wato mummunan Wato abinci ba, saboda shi ya ɗauka ba za a samu ba, sai Allah ya bar shi da baya samun. Ƙala ta'ala, Allah maɗaukakin sarki ce: alkhabisati lil khabisina wal khabisuna lil khabisati wa ɗayyibati lid ɗayyibina wa ɗayyibuna lid ɗayyibati. Wannan ayat ta sauka ne akan mutane kamammu da kuma mutane wanda suke aikata alfasha, amma hukuncinta ya game komai. Tsarkaka, wato masu dauɗa na masu dauɗa ne, ka gane? Sannan kuma maza ba, wato mata wanda suke ƙazamai, mazan su ƙazamai ne, maza ƙazamai, matayensu kuma ƙazamai ne. Sannan kuma su kuma mataye tsarkaka, mazansu maza tsarkaka, kuma maza tsarkaka, matayensu mataye tsarkaka. Wato mutumin kirki ba zai auri karuwa ba, ita kuma karuwa ba za ta auri mutumin kirki ba. Shine abin da Allah yake nufi. To haka kuma yake a cikin kasuwanci, haka yake a cikin abota. Mutumin kirki ba zai aboci mutumin banza ba. Haka abin yake tafiya. Faman khabusa nafsuhu, wanda zuciyarsa ta ɓaci, siqat lil khabisi, wato sai a kora wannan zuciyar zuwa ga wato ƙazanta. Wasiqal habisi laha, kuma a koro kuma mummunan abu ita ma zuwa gare ta zuciyar. Wa man ɗabat nafsu, wanda kuma zuciyarsa ta tsarkaka, siqa ilai har rizqa ɗayyiba, rizqut ɗayyibu, sai a koro mata wato arziki wanda yake tsatsarka. Wasiqat ilaihi, ita ma sai a koro ta zuwa gare shi. Fa amal ya aki ala islahin niyyati, kai aiki ya ɗan uwana a bisa gyaran niyya. Wa dulubul halala juhdaka, kai wato nemi halal matuƙar iyakacin ƙoƙarinka. Unzur wa rahimallahu man qala, Allah ya ji kan wanda ya faɗa: almali fihi majallatun wa mahabatun, wal faqr fihi mazallatun wa fuduhu. Khadir bi nafsika kunt kai tanala ganimatan, innal julusa ma'al iyali qabihu. Sai ya ce dukiya, almalu fihi majallatun, ɗaukaka tana cikin dukiya, wa mahabatun, da kwarjini. Wal faqru, talauci, fihi mazallatun, ƙasƙanci na cikin talauci, wa fuduhu, da jin kunya da kunyata, don mutum zai je yayi roƙo. Khadir bi nafsika, wato ka kutsa da kanka, kai ta nala ganimatan, dan ka nemi wato ganima ta dukiya. Innal julusa, kaga zama ma'al iyali, tare da iyali, qabihun, mutum ya zauna a gida mummunan abu ne. To kaji ana yaban dukiya. Masu cewa sufaye ba su ba duniya ba dukiya kaza, ba haka ba ne. A mahallin a soke ta ne suka soke ta, a mahallin a yabe ta kuma suka yabe ta, don ita ba dama a sadu ba da ita ba zuwa ga Ubangiji. Ba yanda za a yi mutum yana roƙe-roƙe, yana yin maula, ya sadu da Allah. Kuma ba yanda za a yi kuma mutum yana neman dukiya duk ƙoƙarinsa, amma ba ta halal ba ne, shi ma ya sadu da Allah. Duk waɗannan biyun ba zai yi ba. Shi yasa a can sai su zarge ta, saboda ita ta kifar da kowa da kowa, kuma har yanzu ita ce matsala. Mutum ya yi azumi, ya yi azumi a banza, ya yi zikiri, ya yi zikiri, shiru. Komai mutum ya gaskiyar magana. Dan wani zai ce, to ai dama in an kayi me zaka gani? Ba abin da zaka gani, amma kana so zuciyarka ta nutsu ga Ubangiji, kuma wannan nutsuwar tabbas ana jinta, tabbas ana jinta. Kuma kowa ya gani a wurin sahabbai, kowa ya gani a cikin sahabbai, ka gani? Saboda haka to ba sukan dukiya suke suna hana neman ta ba. Wa man qala, da wanda ya faɗa ice: idhil mar'u lam yadlub ma'ashan bi kaffihi, shaqal faqara aw lama sadiqa fa aksara, fasirfi biladillahi waltamisil gina, ta'ish za yusrin wa tamutu fata'azura, aw tamuta fata'azura, wala tardiyan bi aishi dunin wala tanam, wa kayfa yanamul lailu man kana mu'sira. Sai ya ce izil mar'u, Idhal mar'u lam yadlub ma'ashan bi kaffi, in dai mutum bai je ya nemi abincin rayuwarsa da hannunsa ba, to shakal faqara, zai dinga kai ƙarar talauci, aula sadiqa, ko kuma ya dinga yawan zargin abokinsa, cewa ne yana samu baya taimako na, ya ta sukan aboki. Fa aksara, ya yawaita yin wannan. Dama duk wanda yake zaune zai yawaita zagin yan uwansa da abokansa. Kaga wannan zaman banza ya kuma haifar mar da wani ciwon wanda ko mutum yana samu yana zagin wani, yana daga cikin abubuwan da ba a riska Allah da su. In dai mutum zai zagi wani, ko ba da kiyayya da gaba bane, in dai zai zagi, to ba zai riski Allah, wannan daɗin ubangijin ba zai ji shi a ransa ba. Fasir fi biladillahi, ka tafi cikin garuruwan ubangiji, ka buga ko ina, walta misir gina, wato ka nemi wadata, ta ish za ya sarin ko za ka rayu ma'abocin wato sauƙi, ma'ana kana rayuwa ta sauƙi. In ko ka ƙi haka, auta mota, sai ka wato mutu, fa ta'azura, wato kuma wato ka wahala. Wala da yan bi aishi dunin, kar ka rayu wato da kar ka yadda da rayuwar wato koma baya da ƙasƙanci. Wala ta nan, kar ka kwanta kai bacci. Wa kaifa yanamul lailu man kana mu'sira, yaya wanda ke cikin tsanani zai zauna yayi bacci da daddare? Wato shi ainihin tsananin nan fa na rayuwa, a cikin abubuwa da ake korarsu yana daga cikin masu sauƙi. Wanda ya ƙi yin bacci da daddare, nan da nan yake samun wadata. Amma Allah sai ka shekara da shekaru, sai dai kawai ya ga dama. Amma ita wannan duniya Allah ma ajiye ta yi, in ka tashi da daddaren sai ka ɗiba. Amma shi Allah ko da daddare ka tashi ba haka gan shi ba, duk tsayuwarka, sai dai in ya ga dama ya zo maka. Akwai abin da Allah ya ajiye yardarsa a ciki, ya yarda in ka bi nan ka samu. Amma kuma akwai abin da ya ce sai na ga dama. To wannan shine samun wannan ubangiji a cikin zuciya. Abin da yasa abubuwan suke da wahala yanzu, mun sha faɗa ko mun taɓa faɗa, ainihi su malaman nan na tasawuf kaga suna matsanta akan irin wannan, su sun san matsalolin da suke fuskanta da almajiransu. Sai sun kora almajiri, sun kora almajiri, duk wahala an shata, sai ya dawo farko. To saboda haka za a ga kamar suna ta nanata magana ɗaya, kuma almajirin nan ba himma ce bai da ita ba, ba fahimta ce bai, ba hazaƙa ce bai da ita ba, irin wannan matsalar ce kawai, ko ya kasa nema ko kuma ya nema ba ta hanya mai kyau ba. Duk abin da aka so kora masa a kansa sai ya ƙi zama. Kamar yadda shi Ibrahim ke cewa la yaskunu saila alal ajibali wala alal ashjari fi tahmali. Ai ruwa in ka zuba shi akan dutse gangarewa, in ka hau bishiyan, ruwan sama in ya sauka akan bishiya ƙasa yake zubiya, bai taruwa akan. To haka ne. Kuma ainihi shi ilimin addinin nan na sanin halal da haram, mutanen nan, malaman nan masu tazkiyatin nafs, su suka ɗauko shi. Suwaye? Sahabbai. Ba littafi zamaninsu, amma duk ilimin abu. A ƙarni na uku dukkanin ilimi da karatu an rubuta shi, komai a ƙarni na uku, har ɗariƙa ta bayyana a ƙarni na uku. Komai ɗin nan da ko molidi sai da aka faɗa a ƙarni na uku ne, ko ba haka ba? Ba wani abu na ilimi na addini da a ƙarni na uku babu shi. An gama, an tattara, an rubuta. To wannan rubuta da tattarawa da aka yi, haka an samu littattafai. Da a ƙirji yake, sai musulmi, kuma musulmin sai ka je wurin wa'annan mutanen, su kuma suna da Allah, sanda za su koya maka tare da tazkiyatun nafs suke koya. Hadisi ɗaya za su karanta ma kuma su ɗora ka a kansa sai ka hau. In hadisin nan ya hana gulma, sai sun ga ba gulma a zuciyarka, sannan su ɗora maka wani hadisi. Amma yanzu mutum ya ci hadisi 1000 na haddace, duk dubun ba wanda ike kansa, kowanne hujja ne a kansa ranar alkiyama. Kuma ya saka tebur ya zauna, ya kira sunan wanda ya zauna akan duk hadisai 1000 ɗin nan, ya zage shi. Yau Tijjani radiyallahu anhu ca'i Kada ka yi wa'azi, ka zauna ka yi wa'azi, ka kira al'umma zuwa ga Allah, sai in ahalin wannan abin ne. Aka ce waye ahalin wannan abin? Ce wanda in suna yin kiran, duk abin da suke kira a kansa suke. Su irin waɗannan Allah ya ba su harshen da kunne na zuciya ike jin magana in sun yi. Kai bari kaza, suna hana ka kaza, kuma sai ka ji ka haru. Amma ba malamai na yanzu da za su ce a bari, ba za a bari ba. Me dalili? In sun tashi daga wurin, su ma nan abin suke aikata. Shehu Tijjani ya ce baya jin wanda yake limanci ko kiran sallah yake karɓa albashi zai iya amsa tambayar kabari. Haka ya faɗa. Ka gani? Amma wanda yake wannan karatun fa zagi Shehu Tijjani fa scholarship yake karɓa na karatu. Shi kuma Shehu Tijjani gani yake in dai kana koyar da addini kana karɓar albashi, ba za ka cika da imani ba, saboda ba kai aiki don Allah ba. Kuma amma kai ka karɓi albashin kuma ka zauna ka zage shi, wai shi bai yi daidai ba. Kuma wani albashin ma ba ma musulmi ne ba, Yahuda ne suke aikowa da shi. Ka gani? In mutum ya je Ingila ko Faransa zai ga ofisoshin fa da ake rabawa malamai na duniya scholarship, malaman musulunci, ba Saudiya ba, ba Iran ba, ba wannan ba, Ingila ko Faransa. Kuma wannan kuɗi ya zo ya shiga aljihunka, ka ɗiba ka ci, kuma ka ce kana neman wannan abin da waɗannan mutanen suke za a samu. Dole ne kuma waɗannan mutanen su zama abokan gaban waɗannan malaman, dole ne, saboda suna yaƙar abin da suke ciki, suna yaƙar abin da suke ciki. To saboda haka da ƙarni na ukun nan ya zo, sai malamai suka rabu gida biyu, saboda an tara ilimi ya zama tararre, kowa zai iya zuwa ya ɗauka ya karanta, ba sai an karɓa ta talƙini ba. Don haka sai malamai suka zama malamai biyu, da wanda suka shagala da koyar da waɗannan littattafai, da waɗanda in ka iya littattafan su kuma ka zo su yi ma tazkiyatin nafs. Kuma duk duniya ta yarda da wannan asan. Ibn Khaldun ma ya faɗa, yace malamai biyu ne, da na tazkiyatin nafsi su ne ainihi wanda tun daga sahabbai suka taho, yadda annabi ya yi musu, ba littafi ya ɗorar da su ya koya musu ba, ƙur'anin ma a sallah yake karanta suke riƙewa. Ka gani? Saboda haka shi kuma ilimi duka ijtihadi ne da abin da ya sauka na wahayi da magana annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka sai suka yarda da wannan. Malamai wayannan su je a koyar da ilimi, a ɗauka a tashi. In mutum ya sami ilimi ya ƙoshi, sai ya tafi kuma wajen wa'ancan, su kuma su dama sun san abin, sai su ɗora ka a kai, sai su ta fassara maka hadisan da ka haddace. Ashe to ni ban san ma abin da nake ɗauke da shi ba. Shine kamar sallin himari hamila asfaran. Wani hadisin in malaman zauki suka fassara maka yadda lalle kai da jaki ne ya ɗauko kaya kuma bai san kayan ba. Ka gani? To saboda haka a malamai waɗanda suke yin wato wa'azi a wancan karnuka na farko na zamanin wato salafus salih zuwa tafiya baya-baya ma a taho karnuka tsakiyar karni, duk wanda ga yana wa'azi yana kira zuwa ga Allah, to irin waɗannan mutane ne masu riƙe hannun almajirai su yi musu tazkiyatun nafsu bayan sun samu ilimi. To kuma da tafiya ta tafiya sai wa'azi ya zama na kowa da kowa. Ga dai magana Shehu Tijjani da ya ce kar kai wa'azi sai irin wa'ancan ne kai. Gashi nan shi ƙarni uku, ƙarni biyu da rabi da ya wuce ike wannan zancen. Saboda haka da lokaci ya tsawaita har ya kaya yanzu mutane har ma malamai suna musun ai ba ma wa'annan malamai, wannan malaman dama ba gaskiya bane, babu su. Malamai da aka sani waɗannan su ne su ɗinnan da suke wa'azin nan, suna karanta littattafai suna fassarawa, suna jan hadisai suna fassarawa. Idan hadisi ya dace da ra'ayinsu ko za'ifi ne, su ƙoƙarin ƙarfafa shi. In hadisi ya saba da ra'ayinsu ko sahihi ne, sai su raunana shi. To waɗannan malaman har suke musun akwai wa'ancan ma na tazkiyatun nafs. Amma malaman farko sun yarda da wannan. Har akwai malaman ma da su ba ruwansu, ba sa wa'azi. In an ce su yi wa'azi, cewa za mu yi wa wa'azi dan mun yi karatu, mu ma ai ba mu gyaru ba. Haka za ka ji malaman farko suke cewa su wane da wane su ne masu wa'azi, masu riƙe hannun mutane zuwa ga Allah.
Sun san su waɗannan sun je sun yi tazkiyatun nafs. To in dai mutum yana musun wannan, ga malamai karo na uku yanzu an samu malaman social media. In mutum bai yadda zamani na canzawa ba, dama can ilimi tun ainihi wani yana Musa ilimi ɗaya ne, to ga na social media shi kuma ka je kawai malamin ka ya baka karatu ya koya ma, ka tashi ka je shine ka isa ka riƙe jama'a. To ga kuma wanda shi yanzu zai iya yin karatun ba tare da malaman ba, ya ɗauko matsala ya bi cikin Google ya nemi bayanai na malamai iri-iri ya ta binkitawa har ya samu. In wani malamin ma ɗan yi bayani kan wannan matsala a YouTube duk zai iya samu, ba ruwansa. Kai ma ɗin da kake Musa cewa akwai malaman tarbiyya, kai ma da kuma kake zan ka koyar da littafi, kai wurinka kawai za a zo, kai ma yanzu an wadata ga barinka. Kuma wannan wanda i karatun yanzu zai zauna kuma kai zai zaga kamar yadda ka zagi wancan na farko. Gashi na yanzu in dai mutum yana musu, gashi nan ana yi yanzu. Kuma yanzu su ma abin ya dame su. Duk wanda ya zauna ya wa'azi ya zagi wani, to bai yi tazkiyatun nafsu. Kafin malamin ka ya fitar da kai daga tazkiyatun nafsu, duk duniya ka daina ganin laifin kowa in ba kanka ba. Amma mutum ba zai zauna daga kujera ba ya tashi sai ya faɗi aibin wani ko ya zage shi, to wannan mutumin shaidani ne, ba malami ba ne. Kuma yana da kyau irin waɗannan hukumomi su hana su yin wa'azi, su daina yi, don suna koya yara zage-zage ne. Allah ka sa mu dace. Alhamdulillah.